Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yi yake yi cikin wani irin shauƙi mai mugun daɗi har ya ji ya shige cikin jikinta kamar mahaukaci a zauce. Ya gigice domin bai taɓa kawowa za ta kai mishi ba, don haka lokaci guda ya ji an shaƙe mishi wuyan shi. Ban san yadda zan kwatanta muku yadda nake ji ba, ban san wane irin yanayi nake ciki ba, sai dai duhun da na fahimta yana rufe min idanuna. Ƙarar da na ji wanda ya tafi da jina da ganina baki ɗaya, daga nan ban kuma sanin me ya faru ba. Na ga dai ana tafiya da ni da gudu. Ina wuce wani irin haske, sai muryar da ban san ta wace ba ce, ta waye ba ne, yana kira na can da nisa. Muna. Cikin wani irin faɗuwar gaba ta fito bayan ta gama sauya kayanta tana kallon abokan aikinta da suke mata magana. Jinsu take yi amma ba za ta ce tana sane da abin da suke faɗa ba. Dr. Zainab, kina lafiya? Wani irin bugun zuciya ta ji lokacin da aka shigo da wata mara lafiya. Mai da kallonta ta yi kan yarinyar domin a hannun wani mutum take yana neman agaji. Ku taimaka min don Allah. Da sassarfa ta isa gaban shi, ku kawo min gadon ɗaukar marasa lafiya. Ta faɗa da ƙarfi. Yana kawowa aka ɗaura Maimunari. Kallon Dr. Zainab ya yi tare da cewa don Allah ko nawa ne a duba lafiyarta don Allah. Ya faɗa kamar ya cire ciwon a jikinta ya maida nashi. Da sauri suka wuce da ita ɗakin tiyata aka fara ƙoƙarin kunna wutar da za ta iya haska inda ciwon yake domin ta ga yadda mara lafiyar take. Domin janye zanin jaye gadon zanin a jikinta ta yi, daga haka ta tabbatar mata da zargin da yake ranta, musamman da ta kwaye zanin da ya lulluɓa mata. Ƙwalla ce ta shiga sauka daga idanunta tana kuka ƙasa-ƙasa. Kallon nurse ɗin ɗakin ta yi tare da cewa ku je kawai ku kira min Dr. Fadime da Dr. Anna. To dakta, suka fita. A hankali ta miƙe tare da shafa kan Maimunari, ƙwalla na zubar mata. Kwaso kayan aiki ta yi tare da saka safar hannu ta fara duba ta sosai musamman gaban da ya fara alamar zai kumbura. Yatsanta ta gwada sakawa ta ga bai shiga duka ba, da sauri ta cire tana mamakin yadda aka yi. Shigowar likitocin biyu ya sa ta kallon su, ba ta taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba. Ina ganin cases na fyaɗe amma ban san yadda aka yi wannan case ɗin ya tsaya min a rai ba. Kai dakta, meye na rashin hankali? Wannan case ɗin ba sabon abu ba ne. Idan kika yi dubi da yadda ake samun ƙananun yara ma ana musu fyaɗe balle kuma babbar budurwa kamar wannan. Ina ganin ba wani babban tashin hankali ba ne, kawai a duba ta. Idan aiki ne sai mu haɗu mu yi mata amma ki bar kuka haka, in ji Dr. Anna. Kallon su Dr. Fatima ta yi sannan ta ce musu, amma ai na ga mutumin da ya kawo ta ya biya komi. Idan ba ita ta kai kanta ba, ta yaya zai samu damar lalata mata rayuwa? ‘Yan matanmu na yanzu ba su da kamun kai. Ga shi nan ya kai ta ya baro ta, idan aka gaya musu su kame kansu maza ba su da amana su ga kamar ƙarya kake musu. Ga shi nan ba ta wuce 20 ba amma dubi yadda namiji ya mata fata-fata. Wallahi na fi tausayin yara ƙananu da ake musu haka sama da ‘yan matan da ake musu wannan aika-aikar. Me amfanin zub da mutunci ne? Shi ba aurenki zai yi ba kin je kin ba shi jikinki. Akwai ƙaddara, dakta. Ki duba yarinyar mana. Dubi fuskarta mana, dubi yadda gefen fuskar ya kumbura sakamakon dukan da aka mata. Yarinya shekara 20, me ta yi mishi? Waye nata ya taɓa 'yar wani? Kin san yadda fyaɗe yake da ciwo? Kar ki yi fatan hakan ya faru da maƙiyinki ma, balle masoyinki. Kar ki yi fatan wannan mummunan yanayin ta faɗa kan wanda kika sani. Wallahi akwai ciwo. Ta rushe da kuka, ta kasa aikata komi. Dakta, ba wai muna zargin yarinyar ba ne. Daga yanayinta ya samu fahimtar halin da ta tsinci kanta, amma kuma ai 'yan matan ne suka zama sai addu'a. Gyaɗa kai ta yi zuciyarta ya yi nauyi ta ce musu muna da 'ya'ya mata. Addu'a ita ce makamin mumini, Allah ya kare mana su duk inda suke. Tana kallon su suka gama aikinsu tsaf sannan suka mata sai da safe domin sun tashi aiki. Ita kuma ta ci gaba da lura da yarinyar. Sai da ta gama gyara gurin tare da rubuta magani sannan ta shafa mata wani cream kafin ta miƙe. Faɗuwar da gabanta ya kuma ne ya sa ta komawa ta zauna da ɓas. Kuka ya taho mata. Sosai ta yi kukan da rabonta da ta yi tun ranar da ta rasa abin da ta haifa. Mijinta abin alfaharinta, uban yaranta, abin ƙaunarta.
Kallon yarinyar da ta gama dubawa ta yi, sannan ta miƙe ta sanya mata ruwa da allurai. Ta gyara mata jikinta, har lokacin kuka take. Tausayin yarinyar da ƙaunar yarinyar ya taru a ranta har kusan 3 na asuba. Abin sallah ta shimfiɗa a ɗakin da aka ba wa yarinyar. Ta shiga gabatar da sallar nafila tana gaya wa Allah kukanta. Za ta so ta ga iyayen yarinyar nan kuwa. Waiwaye adon tafiya. Wato masu iya magana suna cewa munafunci dodo ne, yakan ci uban gidan shi. Bari mu dawo tun daga lokacin da Almamun ya fara aiki a gidan Mohan. Malik bai taɓa damuwa da shi ba, kuma bai taɓa kallon Almamun da wata manufa ba. Sai da Ansar, ko na ce Hisham Wadi Ansar, ya faɗa a gaban shi Almamun mata maza ne. A da abin bai dame shi ba, sai dai yadda suka saba da Almamun ya fara jin sha'awar shi. Har ta kai yana kallon shi ina ma da zai same shi, duk da dama zaman da yake yana cikin mutanen da suke cutar da Mohan. Ta hanyar saka mishi sihiri a cikin abincin shi da ruwan shan shi. Zuwan Almamun kuma sai ya kasa samun nasara a kan yaron. Sai ya ma shiga taimaka mishi, a hankali komai ya canza. A inda Ansar ya ta cusa mishi ƙazamin kuɗi, suka fara abota har yana gaya mishi sirrin Mohan. Sai ga shi duk lokacin da Mohan zai yi wani abu kamar a kunnen Ansar. Shi ya sa bai damu ba, ko da Maimuna ta bayyana kanta sai ya zuba ido ya ga gudun ruwansu. Yana kuma bincike a kan familin Mohan. A haka kuma ya samu labarin Hanan. Don haka ya mai da hankalin shi lallai lallai sai sun yi wannan game ɗin da taimakawar Malik. Lokacin da Malik ya tura mishi saƙon Mohan ya ce ya mai da Maimuna Damagaram. Tura mishi saƙon ya yi tare da cewa, nawa zan baka ka kawo min ita Maraɗi? Dariya ya yi sannan ya ce mishi, to nawa za ka bani? Sefa miliyan 10. Tsaki ya tare da tura mishi cewa ni ba matsiyaci ba ne, riƙe kuɗinka, nawa kake buƙata zan baka. Sefa miliyan 30, sabida abin da kake so ce, idan bai maka ba ka je gidan iyayenta. Shi kenan ciniki ya faɗa, ga miliyan 25, sauran idan na iso na ɗauke ta zan baka shi. Suna gama cinikinta ya tafi kiran Mohan. Yana zuwa ya miƙa key motar shi, lafiyar ta lau. Amma suna barin Niyami ya fara suruta motar ta lalace. Ya fara surutun motar ta lalace, a hankali dai ya ta jan abin kamar da gaske. Har ya yanke shawarar su tafi Maraɗi su kwana. Ya kuma san yadda ya saka ta layin ta ya daina aiki. Ko da suka iso, ya kira Ansar ya gaya mishi. Sun iso, bai yi tsammanin zai biyo daren ya zo ba domin shi ya riga su isowa garin. Shi kuma da ya iso ƙofar gidan ya kira wayar shi bai ɗauka ba, ya kuma kira bai ɗauka ba. Da haka ya shiga cikin gidan, yana shiga ya hango abin da Malik yake shirin aikatawa. Kawai ya ja wayar da aka haɗa na receiver ya fincika, sai da ya watsar da komi na gurin kayan kallon sannan ya nufi ɗakin. Duka ɗaya ya yi wa ƙofar, yana shiga bai tsaya wata wata ba, ya shiga zarga mishi wayar, sai da ya naɗe wuyan shi tam, tun yana motsi har ya daina motsi. Jan zanin gadon ya yi tare da lulluɓe ta sannan ya ɗauke ta. Ranshi na ƙara ɓaci yana ɗaukar ya koma gaban gawar Malik. Hukuncinka kenan, duk wanda ya taɓa Muna. Kai ta mota ya yi sannan ya dawo ya kwashi kayanta har da wayarta. A yanzun kam babu amfanin tafiya da ita wani gurin. Don haka yana kai ta asibitin ya ba su kayanta a kan su ba ta. Sannan ya biya kuɗin komai, ya bar asibitin tare da gudun mafaka domin ya san tabbas za a nemi wanda ya yi wannan aikin. Shi ya sa ya cire Maimuna cikin gidan har da komi nata, kar case ɗin ya faɗa kanta. Niyami. Wani irin faɗuwar gaba ce ya same shi bayan ya gama shirya komi, dafe ƙirjin shi ya yi. Bayan ya gama ɗaura hannun Fahad, kallon juna suka yi da ɗan Ba'are, ya dai, Beauty tana cikin damuwa ko? A zuciyata nake ji. Shiru ya yi sannan ya ɗauko ruwan sanyi wanda ya yi ƙanƙara ya jefa ƙafar Fahad a cikin ruwan. Kuka ya fara tare da girgiza kanshi yana mutsu-mutsu. Yanke mishi wancan yatsan. Mohan ya gaya mishi babu wani tausayi ko imani ya yanke yatsan kusa da babban. Wani irin gurnani yake yana ihu bayan sun toshe mishi bakin shi. Sake yanke ta ƙarshen, sake yanke ta ƙarshen, in ji Mohan. Ai kuwa Khalil ya yanke yatsar. To yanzu gaya min su waye da waye? Garin Niyami ya ɗauki wani irin ƙara mai mugun ƙarfi tare da ɗaukewar wutar lantarki a garin baki ɗaya sakamakon faruwar fashewar. Duba ƙarar mene ne? Da sauri ya fita ya ji garin ya yi wani irin tsit. Cire mishi tef ɗin ya tare da yanka mishi fuska da aska.
Gaya min me kuka shirya min? Zan faɗa, zan faɗa. Chief of Army Staff, Attorney General, Minister of Defense, Inspector General of Police tare da Minister of Information, sai Minister of Affairs su ne suka shirya juyin mulki yau insha Allah. Sannan sun dakatar da babban kwamandan sojojin sama domin sun shirya kashe wasu ministocin babanka, ministan lafiya, ministan ilimi. Cikin tashin hankali ya kalle shi, bai san lokacin da ya caka mishi wuƙa ba. Wannan ƙarar fashewar jirgi ne. I, ya faɗa a wahalce. Shaiɗanun suna ina? Suna ina? Za su kashe ka domin sun shirya maka. Ya faɗa a wahale. Bai kula shi ba ya waya kafin ka ce me har sun fita. Kamar yadda suka zauna suka shirya sharrin su haka su ma suka shirya musu. Yayin da suka yi ta bin kowane ɗan banza suna kamawa. Ba su sami ministan harkokin waje ba, ya gudu. Ba iya shi ba, hatta manyan sojojin da suke da hannu a kan abun sun gudu, don haka suka nufi cikin gari bayan sun saka aka kama munafukan. Take aka fitar da wani sanarwa mai mugun tashin hankali akan duk inda aka samu Mohan da ɗan Ba'are a kashe su domin suna da hannu akan hatsarin jirgin saman da aka yi, da kashe ministan tsaron da aka yi tare da mutuwar jami'in tsaro da aka samu gawar shi a Maraɗi. Domin sun yi ƙoƙarin yin juyin mulki ne sai sanarwar mutuwar fasinjojin jirgin sama har da ministocin ƙasar biyu, Dr. Khalid Bashir da Dr. Al-Amin Sahabi. Ba ƙaramin tashin hankali ɗan Ba'are ya shiga ba. Kai ka san waye ya mutu? Waye? Malik. Ya aka yi ka sani? Idan bai tafi da Muna da Magaram ba, tabbas akwai haɗin bakin da suke da Ansar, kuma na san zai iya kai mishi ita. Abu ɗaya nake tsoro, kar ya aikata mata mugun abu. Tsoron da nake ji kenan. Babu abin da zai faru insha Allah. Ƙarfe 7 na safe ranar da Nijar ta sami 'yancin kanta yau ya zame wa wasu iyalan ranar baƙin ciki. Musamman inda jirgin ya faɗo ya kashe mutane da dama bayan fasinjojin cikin 120. A nan aka yi ta sanarwar mutuwar. Fitowar Dr. Zainab kenan ta hango Benazir da Yumna tare da mai renonsu. Da gudu suka taho kanta. Mommy, Daddy sun yi hatsarin jirgin sama. Kamar saukar aradu ta ji maganar daga bakinsu. Kafatanin ma'aikatan asibitin suka sunkuyar da kansu saboda sun ji labarin, ita ce dai ba su bari ta ji ba. Kallonsu take kamar wacce ta rasa tunaninta. A hankali ta ji mararta yana murɗa mata. Lumshe idanunta ta yi sakamakon zafin da take ji har cikin ruhinta. Miƙewa take son yi amma ta kasa. Haka Benazir ta ɗago ta amma ta kuma komawa. Sai ganin jini suka yi yana zuba daga tsakanin ƙafafunta. Mommy, Yumna ta faɗa da ƙarfi. Baki ɗaya suka ruɗe domin suma ta yi. Haka likitocin asibitin da nurses suka rufa a kanta aka maida ita ɗakin gaggawa. Inda aka shiga ƙoƙarin riƙe cikin jikinta. Amma ina, ya riga da ya fita, shi ma ya bi mahaifin shi. Da ƙyar suka samu ta farfaɗo bayan ta koma barci sannan suka fita. Bayan kwana 2, tun washegari da abin ya faru da ni na farka, sai dai bana magana da kowa, kasancewar babu wanda yake zuwa gurina. Na tsani kaina da kaina, duk da ina samun kulawa a gurin nurses sosai. Na bar hakan da sunan taimako ne kawai. Ranar da na cika kwana 8 aka sallame ni, ina shirya kayana ta shigo. Kallo ɗaya ne mata na ɗauke kai domin nurses ɗin suna gaya min cewa in ji Dr. Zainab tana gaishe ki. Jikinta babu ƙwari ne, ban san ta ba amma kuma ina jin ta a raina. Shigowa ta yi tare da cewa Maimun, juyawa ne na kalle ta sannan na ci gaba da haɗa kayana. Na ɗauka ina haki. Ajiye, direba zai zo ya ɗauka, zo mu tafi. Kallonta ne sai gashi na kasa mata musu, a hankali na isa gabanta. Ina jan kuka. Jingina kaina ne a kafaɗarta. Danne kukanta take amma tabbas akwai al'amari mai girma a kan yarinyar. Haka suka fito sai suka ba da haka suka fito suka ba Haka suka fito duka da wani irin yanayi kamar yaya da ƙanwa saboda ɗan tsayinsu kusan ɗaya ne. Yanayin jikinsu ma kusan iri ɗaya ne, bambancin Zainab fara ce ƙal. Kallon su Benazir ta da take gaban motar ta fito da sauri ta buɗe musu baya suka shiga. Sai kallon Maimunari take kamar ta san fuskarta. Haka suka zauna sai lokacin kukan Dr. Zainab ya fito. Riƙe hannunta Maimunari ta yi sosai irin na rarrashin nan. Queen Bee, akwai kayan addarki a ɗakin da ta kwanta, ku kwaso ke da Rabil.
Cikin asibitin suka shiga tare da kwaso kayan suka fito. A bayan mota suka saka sannan suka shiga. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Alhamdulillahi Ubangiji na gode maka. Allah ka gafarta wa Khalid. Ta faɗa tana kuka kamar ranta zai fita. Mijinta abin ƙaunarta. Abin alfaharinta ya tafi, ya bar ta da soyayyar shi. Ta bani tausayi amma a yadda nake hango tawa rayuwa, ta ya zan fuskanci Mohan? Ta ya zan fahimtar da shi? Idan na gaya mishi zai yarda da ni ko ba zai yarda da ni ba? Yanzu na hango abin da Inna take nufi. Yanzu na gane dalilin da ya sa ta hana ni zama a matsayin mace. Yanzu na fahimci illar da take cikin rayuwar mata. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.